Wata addu'a ta Imam Zainul Abidin a rana mai kamar ta yau, ya yi wata magana wanda har masu sharhin addu'a suke cewa Imam Zainul Abidin bai saba magana irin wannan ba, amma a wannan addu'a sai ya faɗa. Ya ce, ya rabbi, wannan matsayi ne da tsarkakan bayanka suke ganin haƙƙinsu an kwata, suke ganin wasu sun hau mumbarinsu suna gaya ma mutane abubuwan da ya saba ma sunnan annabi. Sai kuma sai a nan Imam Zainul Abidin sai ya addu'a kan su, ya ce, Allahumma ajil halaka wa mabahu. To wannan sai aka yi bambanci da sai Imam Zainul Abidin bai saba yana wannan addu'a ba, addu'o'i da yawa ba ka gani, amma a wannan lokacin ya nuna daidai lokacin da ake idi, sai suka ga wasu wanda suke su ne abin nasu ne, amma sai suka ga wani ya hau mumbarin kakansu yana faɗin abin da ya gada a matsayin ita ce sunna, sunna ba ta annabi, kuma ba yadda za su, tun da ainihin sun riga an kwaci matsayin nasu. Jama'a kuma suna ganin su da wani ke da iko shi kuma shi za su. Har wala yau, kamar yadda za su da mu bara, cewa a daidai wannan lokaci har akwai waɗansu waƙoƙi da suka auku. A ranar, ba za mu manta ba, shekara ta 60, a ranar 60 bayan hijira, a ranar Arafa, a ranar ne aka kashe Muslim bin Aqil da Hani bin Urwa mai masaukin, wanda Muslim bin Aqil, wanda Imam Hussein ya rubuta takarda, ya ce bayan haka ga ɗan amina nan kuma amintacce na kuma yardajje na, na turo shi a madadina, wanda ya masa mubaya ni yawa. Shi lokacin da abubuwa suka yi suka wuya ta masa, ya shiga gidan Hani, aka je aka bace yana gidan Hani, aka je aka kama Hani din. Sannan kuma daga nan jama'a suka shiga watsewa, ainihin har ya samu kansa a gidan wata mata mai suna Tsawa, aka kamo shi bayan amana suka kawo shi, bayan sun jejjefe shi da wuta, sai su ɗaura ainihin wuta a kara, su wurga masa, ɗaura wuta a kara da lagwani, su sa mai, su ɗaura sai su wurga masa, da su ci ƙarfinsa da jifa da duwatsu da kuna da wuta. Sannan kuma a wannan jefe-jefen da duwatsu suka farfasa haƙoransa. Sannan suka ja shi da sunan amana da sarƙa, suka kai shi gaban Ibn Ziyad, ya zage shi, ya zagi Amirul Mu'minin, ya zagi Hussein. Tun Muslim bin Aqil yana an sa masa ya ƙyale shi. Kuma kafin ya shiga ya ji a ya nemi a bashi ruwa saboda farfasa masa baki da aka yi, da ya buɗa zai sha sai ainihin jini ya cika ruwa, sai ya zubar, ya sai a bashi wani, ya sake sai jini ya sake cikawa, ya ce a bashi wani. Na uku sai haƙoransa guda biyu suka faɗa cikin ruwa. To sai ce, to ba ni da rabo a wannan ruwan haka. Haka nan aka hau da shi tsoron fada, aka tsine wuyarsa, aka wurgo kan. Sannan aka kamo Hani bin Urwa, wanda yake sahabi ne ɗan sahabi na Amirul Mu'minin, ya halarci yaƙoƙin Amirul Mu'minin daban-daban, shi da babansa Hani bin Urwa da babansa Urwa ɗin. Aka domin kuma dattijo ne mai shekaru, kuma ana girmama shi, shine shugaban kabilarsu na matsashi. Aka kawo shi, aka ci masa mutunci, ainihin Ibn Ziyad ya kwantsa mashi kwali a hanci, ya karya hancin. Sannan ya sa a je da shi kasuwan awaki a fille wuyarsa. Sannan aka haɗa kafansa da kafan Muslim bin Aqil aka ɗaura a dawakai aka ja a tituna. Sannan aka tura kawo kansu zuwa Yazidu. Wannan a ranar Arfa aka yi wannan. Kuma kar mu manta, a ranar Tarwiya, a wani ruwaya a ranar Arfa, a ranar ne Imam Hussein ya bar Maka a wannan shekara. Ya bar Maka a wata ana cewa ran Tarwiya, wasu na cewa ran Arfa, amma ya fi ƙarfi a cewa ran Tarwiya, ranar 8 ga wata. Domin ya sami labarin cewa an turo wasu dakaru da izini cewa duk inda suka ga su ne masa wai, hatta ko da yana lulluɓe ne da labulen Ka'aba. Sai ce, to ba da ni za a halatta wannan haramcin ba, wato haramcin Makka, Ka'aba ba zan yadda a sheƙar da jini na nan ba, sai ya fita. To kuma sai waƙen Karbala ya auku lokacin da aka kawo masa labarin da Muslim da Hani an kashe su, ya istirja'i miraran yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi, yana faɗa. Sannan.
Ba ma buƙatar rayuwa bayan wa'annan mutum. Sannan kuma a ranar sallah, rana mai kamar ta yau, a ranar ne Mansuru Dawaniqi shi kuma ya umarni aka kashe jikokin Imam Hassan, Abdullahi dan Hassan al-Musanna. Da Imam Hassan yana da ɗa mai suna Hassan, ana ce masa Hassan dan Hassan, shi ne Hassan al-Musanna. Shi ma yana da ɗa sunan Hassan, Hassan ɗan Hassan ɗan Hassan, ana ce masa Hassan al-Musanna. Da tun bayan Allah ne. Hassan al-Musanna kamar yadda labarin da yake, ya tafi Karbala, kuma kafin ya tafi ya shiga fagen fama sai da ya ban kwana da aminsa Imam Hussein. Sannan sai Imam Hussein ya tuna da wasiyar da dan uwansa Hussein ya masa cewa ya aura masa ɗaya, ya aura ma Hassan ɗayan ƴaƴansa. To sai shi to ga ɗan uwana ya min wasiya in baka ɗayan ƴaƴa, ka aure ƴata, wanne kake so? Sai nuna masa akwai Fatima da Zainab, wanne kake so a ciki? Sai ya shiru, sai ce to wani tsawon aura maka Fatima, don ita ta kama da uwar ku Fatima. Sai ya ɗora masa aure da ita, sannan ya je fagen fama. A zahirin abin da kowa ya gani an kashe shi, kowa ma da ba su labarin an kashe shi. Sai daga baya aka fahimci ashe da aka zo ana suna duba gawar sai suka ga yana, sai suka so su ƙarasa shi, sai ƴan dangin mahaifiyarsa suka ce ba za a kashe ɗan ƴar uwanmu ba. Da rigima ta kaure sai shi Umar bin Sa'ad ya ce ku ƙyale masa ɗan ƴar uwan, sai suka ɗauki shi yana da sauran numfashi sai suke jinyarsa. Daga baya farfaɗo. Saboda ko da iyalan Imam Hussein suka dawo Madina, su sun ɗauka lalle an riga an kashe Hassan ɗan Hassan, amma sai daga baya gashi ya dawo. Kuma suka zauna da matarsa Fatima har suka hayayyafa, amma ba su tsawon da ya bar duniya yana kamar ɗan shekara 34 har aka ce ta je kabarinsa a Baki, ta kafa tanti, ta zauna a wajen kabarin shekara guda cur. Tana kukan bege, sannan ta ce to na biya haƙƙi, sannan ta bar wurin bayan shekara guda. To shi Abdullahi dan Hassan ɗin nan, wannan Hassan ɗin, to shi ne Mansur Dawaniqi ya haɗa shi da ƴan uwansa, shi da su bakwai ya kashe su a ranar sallah.